A ranar Talata cikin dare wayewar Laraba ta wannan makon ce 'yan bindiga suka kai farmaki a Tungar Kwana da ke gundumar Murai ta ƙaramar hukumar Talata Mafara a nan jihar Zamfara, inda suka bindige mutum 22 har lahira, mafi yawancinsu matasa da ƙananan yara, wasu kuma da dama suka samu munanan raunuka.
Daga cikin wanda aka kasa mutum 20 ɗin nan da biyu, daga cikinsu mutum biyu ɗaya a farke, duka suna kwana, sai dai in mutum ya farko ya gane shi lahiya.
Lokacin da sun ka fara rage halbi misalin 12:30 zuwa ƙarfe 1. Da na zo wurin nan, wallahi in fara gani ƙanina na gani wancan. Sannan da na wuce ne targade mutum 14 wanda bai da rai, banda waɗanda ka sumali, banda waɗanda an kawo raunin nukka.
Ta dai sun cin mata cikin ɗaki tana rungume da ɗan jaririn ta, sun ka saka mata halbi. Ita ta karere ga ƙafafu, sannan ɗan jaririn sun kashe shi.
Kamar ɗan kimanin shekara nawa?
Shekara 1 da rabi.
Tuni dai aka yi jana'izar waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyar wannan farmaki cikin alhini da jimami.
Ko da muka zo wajen jana'izar mutanen nan, mutanen nan suna faɗa muna wannan abu Allah ya kawo shi, ba wani mahaluki na duniya da ka iya tare shi, domin sun san mai daraja gwamna bai kwana ba dare ba rana. Mu da wakilai nan sun ga da muka iya fafutukanmu game da abun nan kada ya faru.
Wannan dai shi zaburar da gwamnatin jihar Zamfara tura wata ƙaƙƙarfar tawaga ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar dokoki ta jiha Alhaji Nasiru Mu'azu Magarya zuwa yankin domin jajantawa da kuma hannunta tallafi, kazalika da ba da tabbacin ƙudurin gwamnati na ci gaba da yin iyayenta don samar da cikakken tsaro a kowane ɓangare na jihar nan. Shugaban majalisar dokokin, wanda kwamishinan lamuran addini na jiha Sheikh Muhammad Tukur Sani Jangebe ya wakilta, ya dai miƙa wannan ta'aziyya ga al'ummar yankin a fadar babban uban ƙasar Murai, inda ya nuna kaɗuwar gwamnatin jiha matuƙa game da wannan lamari da ya ce ya faru a lokacin da ake ci gaba da matsa ƙaimi domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a kowane ɓangare na wannan jiha.
Allah ta'ala ya ji kansu da rahama. Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ta'ala ya haɗa mu da su aljanna.
Ba za mu ƙasa gwiwa ba mu gani ana abubuwa mu zura ido. Mai girma gwamna koyo shi yana dama shi kansa wayoyi wani bi ta kan shi ma za mu samu labari wasu sun buga masa waya.
Mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Bello Muhammadu Barmo ya gode wa gwamnatin jihar Zamfara bisa damuwar da ta nuna kan wannan lamari, yana mai jaddada gamsuwa da irin ci gaban da kawo yanzu aka samu a faɗi tashin da ake yi na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha.
Don haka akwai buƙatar bakin wurin zarafi mu kan mu zo mu gyara taronmu da Allah domin al'amura su ƙara inganta.
A lokacin ziyarar dai, mai ba da shawara ta musamman a hukumar ba da agaji ga waɗanda musibu suka afkawa, Hajiya Fa'iqa Ahmad, ta gabatar da tallafin buhun abinci 50, tabarmi da bokitayya ga basaraken domin rabawa ga iyalan waɗanda lamarin ya rutsa da su. Su ma wakilan tawagar kowannensu ya sanar da ba da tasa gudunmawa ta ƙashin kansa domin marawa ƙoƙarin gwamnatin jiha ta wannan haujin. An dai ce wannan shine hari na farko da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen na Tungar Kwana tun lokacin da matsalar tsaro ta soma ƙazancewa a jihar Zamfara kimanin shekaru 10.